Da irin jajircewa da ƙoƙarin da wasu daga cikin iyaye ke yi na ganin sun ba 'ya'yansu tarbiyya da ilimin addini da na zamani, sai dai kaico, a daidai lokacin da ake yin tufka kuma tufkan warwarewa yake yi, domin a daidai lokacin da wayannan iyayen suka jajirce, su kuma 'ya'yan wasu daga cikinsu sun fantsama bola tare da kwata suna tsince-tsince. To shin ina makoman wayannan ƙananan yara da ke yin tsince-tsince a bola? Shirin Gari Ya Waye ya yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin wayannan ƙananan yara, inda ya mana bayanin dalilansa na yin wannan tsince-tsince a bola. Me kuke yi?
Ina tsinta kayan sai in je in siyar, sai in je in na siyar sai in kai wani.
Ke ka daɗe ne da fara wannan sana'ar?
Ina daɗe.
Ka kai wata nawa?
Zan kai wata 3.
To in ka zo kai wannan tsince-tsincen, kakan samu kamar nawa a rana?
Bai kuma samu 500.
500? To in ka samu 500 ɗin, me kake yi da shi?
Zan kashe 200 kai mu mamanmu 100.
To mahaifinka fa?
Mahaifina yana lafiya.
Kana samun damar da zaka je makaranta? Bayan wannan tsince-tsincen da kake a bola, ba wani sana'a da kake koya na hannu haka?
Da dai ina zuwa tallan baho.
Tallan baho? To me yasa ka daina?
Ina so ne in tara kuɗi sai in ƙara jari.
Kana neman ka tara kuɗi. Ok, rashin jari ne yasa kake wannan tsince-tsincen? To ya maganar lafiya, bayan duk da na ga hannu kuke sawa da kuma ku shiga cikin bolan nan, akwai magungunan da kuke sha ne don kare rigakafin ciwo?
A'a.
Daga bisani ne muka ji ra'ayoyin al'umma game da makoman waɗannan ƙananan yaran.
Sunana Hamisu Ilyasu. Hakika wannan matsala ce babba, wanda a mataki na farko dole ne a jawo hankalin iyaye, domin lallai su ne wayanda Allah zai tambaya akan kiwon da ya ba su. 'Ya'ya haƙƙi ne akan iyaye su duba da tarbiyyarsu. A daidai lokacin da ya kamata a ce yaro yana makaranta, lallai abin takaici ne a gan shi akan bola yana tsince-tsince. Duba ga irin yanayin da muke ciki yanzu, ƙalubale ne akan lafiyarsa, sannan ƙalubale ne akan zamantakewa na al'umma, saboda a irin nan wannan hali ne yara suke koyo 'yan ɗauke-ɗauke da 'yan sace-sace, wanda gaskiya al'amari abu ne mai ban takaici kuma ne abu ne mai ɓacin rai. Kuma dole ne iyaye su tashi tsaye su san cewa 'ya'yansu a ina suke kwana, a ina suke tashi, kuma a ina suke wuni, domin kamar yadda na faɗa a baya, lallai Allah zai tambaye su akan kiwon da ya ba su.
Sunana Muhammadu Awul Inda. Gaskiya makomansu ba mai kyau ba ne. A ce da safe kamar yanzu ya kamata a ce ko suna gida ne ko suna wurin iyayensu suna zaune ko kuma suna makaranta, amma yanzu gashi tun yanzu suna kan bola. Na farko dai laifi daga wurin iyaye ne, saboda bayan da yaron kai tashi da safe kamar yanzu, in baka tura shi wurin sana'a ko makaranta ba, to ya kamata a ce yana kusa da iyayen shi. To amma wayansu iyayen ba ruwansu, burus kawai suke da yara. An gari ya waye, in yaro ya fita baya tambayan shi ina wane, ina ya tafi, me yake yi ba. Shi ba ruwan shi kawai, shi gari ya waye kawai ya kaɗa kan shi ya tafi. Kila ma ba bai lura da sun ci ko ba su ci ba, shi kawai ya kaɗa kan shi ya tafi.
Sunana Hajiya Basiratu. Ai wannan yaran ba laifinsu ba ne, laifin iyayen da ya haife su ne. Tunda kana da yaro baka duba tarbiyyansu ba, kullum suna cikin bolan nan ne 24 hours, ba lokacin da ba sa cikin bolan nan. Kuma maganan bolan nan ma ya dame al'umma, tun daga cututtuka ko ina yanzu. To ya ba zai shafe wanda suke zama a gurin ba da kuma al'umma masu wucewa. Maganan bolan nan, dan Allah da Annabi, gwamnati su taimaka mana. An ce akwai motan da suke kwashe bolan, amma to yanzu ba ma ganin motan bolan ma, ballantale a zuwa diba bolan.
Sunana Ismail Ibrahim, wanda aka fi sani da Alaramma. Wannan magana abu ne wanda yake ma duk wani uba ciwo, kasancewar in ba mu manta ba, kamar yadda hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan mu ababen kiwo ne, sannan kuma abin da aka ba mu kiwo za a tambaye mu kiwon da Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Abin da hadisin yake nufi shine duk uba da ya kai uba har ya haihu, to da iyalinsa da yaransa da kowa yana ƙarƙashin kiwonsa ne, kuma ranar tashi alƙiyama Allah zai tambaye shi ya kiwata wannan.
So kaga a koda yaushe iyaye muna da sakaci tsakani da Allah, kususan a irin fahimta ta Hausawan mu, kususan a irin fahimta ta Hausawan mu. Na farko, zaka tura yaro makaranta, ba za ka bibiya ba ya je ko bai je ba. Inda wanshi da kani ne, in ya dawo ba za ka tambaye shi wani karatu aka muku a makaranta ba, yaya, me ka fahimta, kaza kaza, babu wannan. So a aksari za a turo yara da yawa, sai kaga yaro ya je ya zauna a bola. Na farko ya ɗauki cuta ya kai gida, ya shafa ma baban, ya shafa ma maman, in yana da kanne duka shafa ma kowa. Balan hasali kuma laifi na iyayenmu ne da ba ma bincikan yaran sun je ko ba su je ba. So ina ganin wannan shine fahimta ta akan wannan. Amma tsakani da Allah, idan muka je da ƙasashen duniya kwalara ta barke, to wannan bai da makawa da cholera. Saboda haka ni ina kira ga gwamnati za ta iya ɗaukar mataki akan irin duk yaran da aka gansu akan bola.
Ɗaya daga cikin likitoci a jihar Kaduna ya mana fashin baki game da illan wannan tsince-tsincen da ƙananan yara ke yi a bola.
Ke sunana Dr. Musab Muhammad Talhat.
To, Dakta, a matsayinka na ɗaya daga cikin likitoci a nan jihar Kaduna, bari mu waiwayi ɓangaren wato ƙananan yara waɗanda da sanyin safiya za ka hango su akan bola ba tare da wani protection na wani abin kare lafiyarsu ba, su shiga cikin bola ko kwata suna cire wasu abubuwa domin su siyar. Ɓangaren a likitance, wannan abin zai iya haifar da matsala?
A gaskiya zai iya haifar da matsala babba ma kuwa, saboda yanzu shiga irin wa'innan bololi haka ba irin abubuwan da muke ce ma PPEs, personal protective equipment, so yana saka yaran nan at risk, saboda akwai abubuwa irin occupational hazard, abubuwa kamar su allura ɗin nan da za ka samu an yi amfani da su a wani kemis ɗin nan ko kuma asibiti haka da ake yaddarwa, ko kuma irin reza da sauransu. So in mutum ya je wajen shiga wannan abubuwan, za ka ga yaran ba takalmi ba komi, an shiga an taka wa'innan abubuwan. So yana saka su risk na kamuwa da irin kamar cututtuka kamar na hepatitis B ɗin nan da aka ga yanzu is common, hepatitis C da yake is very common shi ma, zaka ga duk ana kamawa ta wannan wajen. Sannan su irin cutan kanjamau da sauransu. Sannan kuma akwai irin ƙwayoyin cututtuka haka kamar irin su ko su kwalaran nan da sauransu, duk a wajen mutum zai iya kamuwa da waɗannan abubuwa ɗin haka.
To, da fatan iyaye za a ci gaba da sa idanu akan 'ya'ya a duk inda suke. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan.